Ya bula mai ta ya
maka mallam masa mana. Ya masa ka faɗa.
Ya bula mai ta. Ya bula ta, ya bula mai ta. Iliya na ka da mu yo Allah.
Kaga. Kai malam makaho, ina na ka da mu ba.
Iliya na ka da mu yo Allah na. Ya bula mai ta.
Dawo, dawo.
Ya bula mai ta. Allah ya masa mai ta. Allah na.
Wayo kaga maganar Iliya na ka da mu fa babu. Kake yin salati kaji.
Sannu, sannu, sannu malam. Sannu malam.
Malam ka sheba bakin nan da Allah malam. Gafara da Allah malam. Gafara.
Kayo. Iliya na ka da ni. Iliya na
Ka buge mutum kai ba tusho yake ba. Tsautsayi. Wallahi zan yarfe ka da mari.
Ya bula mi ita.
Wallahi zan kella maka.
Ni ma ba sai da na haka.
Wallahi ya bula mi ita.
Allah da na san zan buge shi. Ba ma zan sai karfa.
Ba Allah. Ya bula mi ita.
Ai tunda na ganka nace wannan, tunda na ganka nace wannan hannunka bai gama faɗa ba.
Ke din ai dan hakan ban ce da kai da maka zo ka hau ba.
Sannu, sannu da Sannu.
Sannu. Tsautsayi ne, tsautsayi ne. Tsautsayi ne, sannu.
Ya bula mi ita.
Yanzu abin da zami Buga an dora maka shi a baya.
Ya bula mi ita. Kai.
Hana.
Ya masa mi ita. Wayo na kademi.
To fa yake ya fasa.
Wayo Iliya na kademi.
Aya malam, na ga jini fa iya diga fa.
Wayo Iliya na kademi. Wayo Iliya na kademi. Wayo Iliya na kademi.
Ka kaɗe shi ka fasa masa ƙabarsa.
Wallahi ya bula.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Ya bano?
La ilaha illallah.
Wallahi ƙabarka ta tsiyaye.
Iliya na kademi.
La ilaha illallah. Yo Allah.
Iliya na kademi.
Yi salati.
La ilaha illallah.
Yi salati.
Kana da tsumma a jikin babur ɗinka?
Eh, ba ɗin ma kuma ba.
Kar baka ka cika da Iliya na kademu, ka rinƙa yin salati. Har kalmar shahada. Ka sumar da shi wallahi. Ka kaɗe shi ka fasa mar ƙabarsa.
Sanu, sanu.
Malam. Malam, malam. Ya? A to ai kai. Ya?
Da sarki malam makaho. Da sarki malam makaho. Allah. Allah sarki malam makaho. Da sarki malam makaho. Allah ji kanka. Kanka. Allah ji kanka malam.
Ka kashe mun dan uwa.
Kai da kwana kuɗin kwana ya kare. Kwana ya kare. Kwana sili ba aka jefe ka.
Gaskiya ne ‘yan uwa, domin kwarabi ya sa shi nan ga halitta. Me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi, mai ji kamar zai doke duka
Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan taro da aka ga an tara, ko mun ce a taro, taro ne wanda aka tara shi da yawun mai garin nan, kuma taro ne akan ilimi, ko kuma in ce alaƙar malaman makaranta da iyayen yara, saboda ilimi yana da mahimmanci kowanne, ko ilimin sanin ibada ko ilimin ma bokon shi ma yana da amfani. Dalilin shi ne ilimin addini za ka gyara sallarka, azumi, zakka, hajji da mu'amalat na addini. Ilimi kuma na boko shi ma ilimi ne na sana'a, na neman abinci. Neman abinci kuma wajibi ne. Banda haka, a lokacin ma'aiki sallama, annabi sallama ya taɓa aikawa da waɗansu sahabbansa sun je sun koyo ilimin yahudanci. Saboda kaga ashe kowanne ilimi in dai an saka Allah a ciki, an ce bismillahi, to ilimi ne kyakkyawa. Amma kada in cika mu da zance da surutu, magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga shugaban makaranta, daman kowa ya san shi, ɗan garin nan ne shi ma. Shugaban makaranta, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Abinda liman ya faɗa, za mu yi magana akan ilimi. Dama mu a nan abinda sana'armu take koyar da ilimi da tarbiyya akan yara. Kuma nan sai na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ga liman ga kuma iyayen yara na gari.
Alhamdulillahi, abin da zan ce a nan wajen sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa liman da jama'a gari, iyayen yara. Abin da za mu ƙarin bayani a nan da iyaye da liman ya sanar da iyaye ko su ba mu gudunmawa game da yara masu fashi a zuwa makaranta. Yara da yawa suna fashi zuwa makaranta, wanda in an taɓa su, iyayensu mata sukan samu su zo makaranta ba da sanin mazajensu ba, su zo suna faɗa da malaman makaranta ko shugaban makaranta. Amma saboda su wasu iyayen ba su sani ba, shine waƙa sanadiyar wannan taron aka kirawo liman a sanar da shi don a yi bayanin abubuwan da ke faruwa. Mu aikinmu koyar da yara da kuma tarbiyyar yara. Karmakallahu, an sami matar Alhaji Awwalu ta taɓa tarata a hanya, ta nemin faɗa, ta nemin tsawa. Ne mata faɗa, na ce ni ba ta da hurumin da zan magana da mata aure. Kamar Jamila Awwalu tana fashin kusan kamar wata ba da zuwa makaranta ba tare da dalili ba, ba ta gane abin da ake yi a makaranta. Amma akwai ragowar yaran da suna zuwa makaranta ba sa fashi, sun fita fahimtar abin da ake koyarwa a makaranta. Shine wannan makasudin abin da yasa aka yi wannan taron, sabida waɗannan yara da suke fashi muke so iyaye su ba mu gudunmawa, su taimaka mana. Mu ma ba wai mu kaɗai za mu yi wani abin ba, sai mun haɗa hannu da hannu tare da su mun kama, sannan abin za mu ciba abin ɗaya da iyayen yara don mu tallafa wa yaran nan, su ne manyan gobe game da tarbiyyarsu da iliminsu.
Alkhairi, muna je neman gudunmawa ku ba malaman nan haɗin kai. Mun sallama kowa, mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Madalla.
Jamila! Jamila! Na'am! Fito mu tafi makaranta. Ya na ko shirya baki ba?
Haka za ni.
Kin san yau muna da text ko? A haka?
Ke, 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 ke! Wani makaranta za ku tafi?
Makarantar mu.
Je tuba kayan da ke yin aike ku yanzu yanzu ga.
Muna da text yau.
Ba test ba, kwata so ne. Ba za ki yi test ɗin ba. Ke yarinyar dan bubbuge ki. Ko wanki na sai na aike ki. Din ne masa da buge ki ko a gaban uban naki dai sai in buge ki. Je tuba kayan da na ce miki. Da ki ɗauko kuɗin ku tafi ka so ki so min kayan miya.
Na kika ajiye.
Ana na cikin kodan nan.
Wato abokina,
Na.
Surutun da ake yi fa a gari ya fara yawa.
Na.
Kuma ni na hanga na hango, na duba na dubo, na leƙa na leƙo. Ana surutu a gari. Kana yau rigima da iyalinka.
Haka ne.
Kuma har kana biyo ta zaka riƙe ta akan tana yawan fita unguwa ko?
Haka ne.
To magana ta gaskiya, ɗan adam shine alƙalin kansa. Duk matsalarsa ya santa, kuma in yayi ƙarya ya san yayi ƙarya, in yayi gaskiya ya san yayi gaskiya.
Haka ne.
To matsalar nan dole sai an same ta ko daga mai gida ko daga uwar gida. Yawan fitar unguwar nan take yi, wala Allah akwai matsala da gare ka, ko ta cefa ne ko kuma ta kayan cefa ne.
Wato ko da ka ji aka zo aka gaya maka cewa na bi ta da sanda zan daka, to ta gama kawo ni nan, ta ƙure ni kut.
To banda abinka abokina, da sanda za ka yi maganin matsalar? Ai matsala ba ta maganin rigima, ƙayan rigima take yi.
Haka ne.
Sai ka zaƙulo mai matsalar ka, ka yi maganinta. Me matsalar gata, me maganinta, a yi maganin abu.
Gaskiya ne.
Amma ba duka ba, ba sanda ba.
To wannan shawara da ka zo da ita na ji daɗinta.
Yawwa. Yawwa.
Ikira ni har gida.
Alhamdulillah.
Ice da ni, wane, na ji labarin abin da ya faru. Amma duk Allah duk annabi ka riƙa haƙuri da iyalinka, su mata 'yan haƙuri ne.
Haka ne.
Na ce masa kaji kaji ga bayanin ga abubuwan da yake faruwa tsakanin da ita, ce to ba komai in yi haƙuri.
To ai duk inda mutum yake mai hankali ya san idan aka samu matsala tsakanin mata da miji, to ba kashe aure ake ba, zaƙulo matsala ake a yi maganinta.
I kawo wasu 'yan kuɗi iban.
To abin da za a yi.
Na'am.
Albishirin ga abokina.
Goro.
Na karɓo wani jiko a Zaria.
Ka bari da ma'aiki.
A radin Allah.
Na san ka baka da sanyi.
A'a, ai dole in ɗaure akuya ta gindin magariya.
Kaga kana zuwa kwance ta zaka yi.
Shine magana, ka bullo.
Ko?
Eh, mu tafi Karima.
Na san ka baka da dama.
Za mu koma, za mu koma.
To za ku koma?
Eh.
To.
Shikenan.
Na gode.
To madalla.
Allah saka da alheri.
Madalla.
Allah ga mun da malam babba.
Zai je kyau insha Allah.
Na gode. Na gode. Ai wannan shawarar da ya bani, ni dama na riga ina ta tunanin ko ita ce take haifar da haka, ko kuma a ra'ayinta ne.
Ai mutumin daji ne, na fi kyau a doka ta kunya. Barka dai, gafata malam. Barka dai. Ana gafata malam. Ka san tun da na karye ko kwana nake, to wancan gafata malam ne.
Ni ma ina tunanin aika can gun da kake zama a kira mun kai Nan gindin cediyan nan.
Wannan Nan gindin cediya ba? Wannan gaskiya ne.
Saboda matsaloli sun mana yawa a garin nan.
To Allah ya kiyaye.
Matan nan dai daga matanmu sai 'ya'yanmu sai ƙannanmu.
Allah ya kasu.
Yau a ɓata yarinyar wancan.
Ne ka ji an ci an yi kururuwa da daddare, to daman da ka ji an ce an taso, kana duk raba ido zaka ga bazazzage.
Saboda ku taimake mu, gobe a ɓata matan wancan, gobe ka ji an ce ar an taso wancan.
Sai ka ji an taso wani a guje. Ne ka same ni kana neman mutanen kirki.
Kirki.
Ai magana
Eh, ar ar ɗin nan yayi yawa, ga can ga can yayi yawa.
Zage zage da ke shigowa.
Ga haramci. Eh, ga haramci a cikin Zinace zinacen nan haramun ne.
Ba zage zo da daddare.
Alƙur'ani da hadisi. To banda wannan ma idan mutum ya dimanci zina ba zai arziki ba.
Ke cewa gaskiya ne.
Saboda akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sahihi wanda ya ce algina wazina la yatami'ani.
Allahu akbar.
Zina.
Eh.
Zina.
Allahu akbar.
Zina da arziki ba su haɗuwa wajen.
Wannan gaskiya ne.
Ba su haɗuwa.
Ai malam kuna ƙoƙari.
Da Allah a taimake
Ai watan azumi ku yi da bakin ku, azumi ya huce ku yi da bakin ku. Ai Allah ya ba ku lada. Su waɗanda ake wannan din na ake rako wannan a guje. Za ka ji an ce an haura. Wani lokaci ba haurawa ake Eh, ba haurawar ake ba.
ga haura katanga.
Ka san wani lokaci mutane suna janyo tsiya da baki. An taso wani gashi nan ba zazzage ne. Wannan suna shigowa cikin mu, mu kanawa suna ɓata mana zama.
Wallahi.
Wannan suna ɓata mana zama.
Ai ba
Ana saka da alheri. Na gode fa. Ala gafatan malam. Ala gafatan malam. Wannan nake jin wannan duk maganganun da yake yi fa, kaga fa ba wata zagayewa fa da ni ke fa. Ya ce ana tasowa. Ko da an taso ni na san cewar ba a taɓa taso na idansa ba. Yaya kaga kamar yaya wannan kaman wannan Lami Rosman waccan ta gidan uwanin kwargi, kuma ta zan je gyaro ta zami wallahi. Ai bata gane ba, ba ta ɗaukar hannu kuma kasan da yake yan hizba suna zagayawa, sai ka ji ni na shiga gona a gudu ya to.
Na baki ciki ke yi da ni ana baki kuɗi kina ce ba za ki ansa ba? Da na ansa kuɗin? Wa yake shan wahalar nakin ba ni ba?
Abba.
Ba shi da lafiya.
Ya jikin?
Ke renon ki ga dan wansa nan yana sai ya samu lafiya ke neman mai magani ya sha.
Maganar maganin Allah horin da za a yi. Ko mun san yadda za mu yi, Allah ya yarda ba za mu gagara ba.
Daga baya ki.
Sai Allah ba shi lafiya.
A mun kun nema.
Za mu nemo mu
Ku nema, ni na kwata wannan.
Cancanta. Na san akwai so gaskiya ne yan uwa, domin kwarabi ya sa shi nan ga halitta. Me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi mai ji?
Duka halitta.
Akwai wani ragowar magani, azumin ɗauko mishi da Allah a bashi.
Ina zargi akan mai so kuji.
Ɗan to da ruwa da Allah.
Na mai da shi wawa cikin su halitta. Yau gashi na fada a tarko mai wuya. Bege akan wata ya cikin su halitta. A cikin mafarki mun daɗe mun daddale, amma fili babu wanda ya furta.
Ke maza in yana kusa sauran lafi kira shi.
Ya zan yi ne na zamo gwani a wajen ta ne, har ma ta sani ta san ina ƙaunarta.
Ya san muka bashi magani. Jiki da sauƙi yanzu da muka bashi magani haka yadda gaban da shi nan bai shi ba. Taimaka mana da Allah mu kai shi asibiti.
Wayyo. Da Allah a kai shi asibiti. A kai shi asibiti.
Allah gwani kai ne ka kage samaniya, kai yo maza mata cikin salita, ka ce musu manzo rasula abin biya, ɗagun Aminatu Sidiya cancanta. Na san akwai so gaskiya ne ‘yan uwa, domin kwarabi ya sa shi nan ga halitta. Me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi, me ji kamar zai doke duka halitta. Dacin ina zargi akan mai so kuji, na mai da shi wawa cikin su halitta. Yau gashi na fada a tarko mai wuya. Bege akan wata ya cikin su halitta. A cikin mafarki mun daɗe mun daddale, amma a fili babu wanda ya furta. Ya zan yi ne na zamo gwani a wajenta ne, har ma ta sanni ta san ina ƙaunarta. Ni ba na so na faɗa da baki ta san ina, matuƙar masifar so yana gare ta. Ko da ko ba ta so gare ni ku tabbata, na cin maburina akan ƙaunarta. Ciwo kaɗan da kaɗan yake daɗa ƙaruwa, wataran awaye gari ya kai ka ka kwanta.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri Halima. Ya haƙuri Halima, ya haƙuri. Ya haƙuri. Sati guda kenan kina ta kuka. Addu'a za ki dinga yi kawai Halima. Addu'a za ki dinga yi. Ya haƙuri. Ya haƙuri Halima, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Gani, gani nan. Ni ba kanwa mamanki bane, gani. Ai kina da ni. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya haƙuri.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri, Halima.
Wayyo.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Allah ya kara haƙuri.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Taimaka mu, ni dai abin da nake roƙa a wajen ki.
To, Kina roƙata.
dan Allah.
Kin ga baiwa Allah nan wace zan je wajenta. Ina ɗiban yara da yawa ina kai mata. Lamun lafiya muke rabuwa. Inda ni ina tafi gun nan ba shashanci yake kai ni ba a tsufana. Ina farautowa ne da in nema wa 'ya'yana. Shi yasa nake tafiya, kuma yara tari ina tafiya da su. Idan na je da 'ya'yan nan, wallahi 'ya'ya nake samu 'yan albarka na tsatsu. Saboda matar da nake sauka a gidanta tana sai da kayayyaki, suna ɗauka su sai da kuma su kawo mata kuɗinta. Kar in je in ɗauki ƴarki abu ya zo ya zame min da matsala.
Dillali, an Allah ya yarda, ta na gana mata jan kunne. Ni da duk yanda da yi a samu kuɗin nan, ina so a taimaka min. Ni dai.
To, in dai abu na ɗin Allah dai ya taimaka mana, Allah ya shirya mana 'ya'ya.
Amin Dillali.
Tunda ɗan yanzu abin da kai kake so da ɗa shi ba shi yake so ba. Ko ba haka ba, sai ta tunani da maraicinta. Ko ba haka ba, inda da ubansa ai duk haka ba za ta faru ba.
Na mata duk faɗin da kike miki, kuma Allah da ba ta komai ba. Ke dai ki dan Allah ki rufa masu duk yanda da yi da a samu kuɗi ni da yi mun.
Ke dai a samu kuɗi a kawo miki?
A kawo muna. Kowa na ta samu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Jamila. Allah ya Allah sarki Jamila ta. Kai ne ta. Ta lafiya.
Mama na lafiya lau wallahi. Mama na tuwo kike A wallahi harkar wannan naku ne na 'yan ƙauye.
ci? Tuwo nake ci ko ki ci Oh.
Mama na biya.
ga
Ai dole in yi kyau gaskiya, matan nan na da mutunci.
Allah sarki, Allah mata albarka.
Kin gani? Gashi.
Wayo Allah na. Kai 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 kai.
Wannan nuna miki za a yi har da hijabi ki saka.
Allah in nan.
Eh, mama na ga.
Ce kaya kala kala.
Eh, ya a da kake mama na kin ga ma har da da abin da na kawo miki, dama ke mai cin goro ce.
Eh, La A gare da na tura ki can.
Shi mama na.
Na gode, na gode yanna, na gode.
Gashi mama na.
La ila. Abun arziki.
Mama na gari ba ina son in koma, amma duk da yamma ta yi.
Ki bari gobe yan nan.
Mama na in Zan samu mota.
Za ki samu mota? To Allah ya kiyaye ni. Je ki dawo, ani na gida haka nake so. A kawo mun kullum ina ci.
Mama na manta wayanki. Da.
Me nake bani kuma
Mama na waya na manta da.
La ilaha illallah.
Kin ga ki iya wayan dai?
Na da iya sai dan koya.
Ka in nuna maki. Kin gani in zaki kira ni.
Eh.
Kin gani ga lamba ta nan in zaki kira ni. Kin gani in zaki yi haka. Kin ga ga lamba ta nan yake haka yake kira ni.
Allah na gode maka. Na gode
Ya to ni dai zai koma zan yi mama na.
To shi kenan dai za a samu abin da ake nema, ba wani abu, a je a dawo lafiya. Allah ya tsare.
Da kuɗin ɗinki duk dai ga su.
A dawo lafiya.
Duk abin kika cire min filanti.
Akwa, a da ba shi zan ci da kyama kan ganin dan yi wannan wahalar.
Wallahi.
To a dawo lafiya, Allah ya tsare.
Ni yanzu mama koma zan yi.
To a dawo lafiya.
Ni zan da akwati na zan koma.
A a a a. Ai yanzu da ba cire ajiye da makaranta ba, yaushe za ka kawo min wannan abu? Da kullum na cikin wahala, na iya siya ka gani.
Da ni fita fa.
Ban gane da wannan kumbure-kumburen nan naka ba, ni ban san me ya faru ba, ban san me ya same ka ba.
To kumburi ba dole in kumburi ba. Yanzu duk fa inda na zagaya unguwan nan, har cuna na ake da baki ana cewa kalli mijin matan nan mai yawon tsiya. Yanzu me amfanin wannan?
Mai gida, yawo na fa ni da dalili nake zuwa. Kawai na suke zuwa gurin, ya zan yi da su?
To idan kina tunanin ƙawayenki suna kawo miki ziyara ko kina zuwa gunsu ko su su zo gurinki, to shikenan, zan auro ƙawayen naki guda uku, sai ku zo gidana ku zauna ku zaman aure tare.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake zuwa.
Ke zo.
Manyan mutane, ana ganin ku? Eh? Yaushe ka taho?
To ya yau din?
Lafiya lau wallahi.
To ya za ki shigo da wuri?
Eh, zan shigo kamar yadda na shigo jiya yayi.
Kai, wallahi ya mun nisa.
Da maka nisa?
Wallahi.
To yanzu ya za a yi?
Ya za a yi?
Kamar ƙarfe nawa kake son to?
Ƙarfe 4 za ki.
Ƙarfe 4? Anya anti ko za ta bari ni? Kaga muna aiki.
Za ta bari.
Ni dai in mata flat.
Ah, kamar ya fa?
Zan ce mata zan je in ɗan yi wanka in dawo. Eh?
Abin da ya kamata. Dan Allah ki ɗauki.
Allah da ƙarfe 4 zan.
Ya ban ga 'ya'yan naki ba.
A dama an so nake ai dama in ganka in ce ka zo ka ɗauki ɗiyanka.
A wa yarinya. Zan karɓi 'ya'yana.
Eh mana.
To ke wa'annan irin wannan
Wajen shekara nawa ka tafi ka banne da su, yanzu haka har mama na ma tana suna hannun mama na, tana can sai tsinuwa take mani.
To an
ni marainiya ta tun da na ce maka ni marainiya.
Sai kika san haka lokacin da nake baki canjina kina karɓa, kin taɓa gaya mun marainiya ce ke? Ke bari in gaya miki, irin wa'annan fa yaran da kike gani dagwai dagwai, da a ce ina karɓar su to da ina da sun fi cikin tirela.
Ya?
Eh mana.
To an yi ko he ka ansa.
Wallahi ba zan karɓa.
Sai ka ansa.
Kai su ina?
To kai ba ka da gida ne?
Bari in faɗa miki, ina da irin su a Ogere, ina da irin su a Gadar Tamburawa. Ina to ke duk inda kika zagaya.
To sai ka haɗa da su can, sai ka haɗa.
Kai su ina? Kowa uwarsa ce take riƙe shi. Wallahi
Ni yanzu mama na hawan jini ne da ita.
Ai wallahi ko hawan ruwa ne sai dai ya sauka a kanta. Wallahi ba na karɓar ɗa ko ɗaya. Ke bari in gaya miki.
Sai na nemi adireshin ɗin gidanku.
Bari in faɗa miki, billahi lazi ma kar ki sake ki kusanci inda nake. Kuma kar ki ƙara kiran lambar wayata.
Sai na kira saboda ɗiyanka.
Ni zuwan ma da nace ki gidana ko da nace ki zo ɗaki na, zan je zan kwashe kayana, zan bar ɗakin. Zan je zan bar, kar ki ƙara zuwa inda nake. Ni na gama ma mu'amala da ke, dama haka kike. Ai ni ba na zama da macen da za ta zo ta ce min wai ga ɗana.
Ai ko ya ka anshi 'ya'yanka.
Wallahi biki ba inda zan je da shi, can ki tafi da shi. Ki gaya antin naki ni ba zan iya ba. Ba zan iya ba. In kore ki za ta yi sai dai ta kore ki. Kina sanar da ni a waya wai za ta kore ki, za ta yi waye, to ba abin da ya shafe ni.
Ai ko ya ka ansa.
Wallahi ba zan
Da 'yan sanda zan zo maka.
Yar sanda?
Eh.
Ko da kafi ɗan sanda ba?
Da 'yan sanda zan zo maka.
Ki zo da motar sojoji.
Ba abin da ya damun da wa'ancan na Gada Tambara da na Legas, ni dai na wani sani. Ne ka ansa.
To shikenan, ki kawo su ki gani yanda zan miki da ke da
To yayi.
Lila. Ya kika tafi kika bar ni da Minata?
Allah ki wata ki ba da kin ci amana ta na fara na sai da ki da uba na ko na sallahu. Haka Allah ga lalata rayuwa na wallahi. Amma ana ko mutuwa Allah.
To na abu da kika samo mu.
Ga su nan su na kawo maki. Nan ni nan zan je ma wajen ganin gidan ƙanin ma baba na ce ya yi mini. Ya yi min sauƙi.
Jamila, zo mana. Na shiga uku. Yaya? Wa uwarku? Wa uban naku? Ku san babanku ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah sai. Ita nake dogara da ita za ta bani abin da nake so, ga shiga ba kun ta kawo mu sai wahala. Jamila, zo mana. Na shiga uku.
Zama na gidan baba ɗin.
Ku bi da uwarku.